Haƙƙin Allah kar ka yi wasa da shi. Zakka tana da wahala a wajen masu kuɗi da yawa. Yanzu kai kuɗinka miliyan 40, kana ƙaramin ɗan kasuwa Abuja, maybe a garuruwan mu mai miliyan 40 babban ɗan kasuwa ne. Cire miliyan 1 da sauƙi, amma ga wanda jarin sai kai biliyan 1 sai fara wa in wa in. Shine hatsarin. Allah yana ƙara maka ni'ima, maimakon ka ƙara gaggawa sai ka fara kuma tunani. Musamman matan masu kuɗi da matan manya, daga an zo daga yanzu, "Malam, zakkan nan dole ne sai an yi a gwal ɗin nan? Yanzu gwal ɗin nan, malam, yanzu dole sai an yi zakkan nan? Aka maka babu wani sauƙi da aka samu?" In ka ji tana yi abin tausayi, maybe tana da wani wadatan gwalagwale da Allah ya mata baiwa da shi. Amma mai ɗan ƙaramin gwal, gwal ɗinta na naira miliyan 2 ne, tuntuni ta ce sai da cire, bai dame ta ba. Amma sai ta tara gwalagwalen miliyan 30, to za ka ga tana haɗa zufa za ta cire zakka. To cire zakka haƙƙin Allah ne, wajibi ne a dukiya. Cewa fa aka ka ba da 1 over 40, just 2.5% ne fa haƙƙin Allah. Allah ya baka miliyan 100 sai ce ka cire miliyan 2.5 ka bayar. Kuma a nan ya halatta ka ba 'yan uwanka, babbanka na iya ci, kawunka na iya cin zakkan wani. Amma wai duk da haka sai ga mutum yana haɗa zufa. To duk inda kake da dama kake so Allah ya taimake ka kai nasara, kar ka kuskura ka yi wasa da ikhlasi da sallah da zakka.